Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Jumada Ahir, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Disamban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wacce wasu ƙwarorin mutane suke ci gaba da game mata kai ita da al'ummata, suna tagayyarar da ita ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Al'amura cikin ƙasar mu na kacimewa. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka yarda ka yi mana maganin abin da ba mu da iko. Har ila yau dai muna ci gaba da jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da suka tsinci kansu cikin mawuyacin halin rayuwa. Da yawa daga cikinsu sun rasa 'yan uwansu sakamakon kutse da 'yan ta'adda ke yi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Haka zalika muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga al'ummar garin Fambita waɗanda ta tabbata sun yi rashin mutanen da yawansu ya kai 20 sakamakon wani harin ta'addanci da 'yan ta'adda suka yi a wannan yanki, inda ma har ta kai su ga wallafa jerin sunayen mutanen da suka rasa rayuwarsu sakamakon wannan karan aiki da 'yan ta'adda suka yi. Haka zalika muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga al'ummar garin Anzuru da kewaye da suka rasa nasu kwanan baya sakamakon harin ta'addanci da 'yan ta'adda suka yi a wannan yanki, inda abin ya kai su ga barin garin cilas ba don suna so ba, sakamakon barazanar da 'yan ta'adda suka musu ta hanyar cewa maza-maza su fice daga cikin wannan gari, abin da ya cilasta musu tattara komatsansu suka komo rayuwa dab da shiga cikin garin Tillabéri. Allah, waɗannan 'yan uwanmu ka ba su agajin gaugawa, ka kawo mana sauƙin al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk da ci gaba da tsayin gwaman shakin da waɗannan sojoji 16 kenan suna yi tare da wasu ɗaiɗaikun da ke rufa musu baya ta hanyar yin mursisi su yi ƙememe su kwatanta cewa tamkar ba a yi komi ba wajen neman ƙaryata jerin waɗanga matsaloli da kenan suna addaba al'umma, har ta kai a cikin wata sanarwar manema labarai ministan shari'a na waɗannan sojoji ya yi wata magana wacce yake tana buƙatar nazari, inda ya kwatanta cewa wai wannan abin da aka yi Libiri wai tsari ne da ƙasar Faransa ta kitsa ita da waɗanda ke goya mata baya suka ƙirƙiro wannan abu, aka kwatanta cewa hankalin al'umma ya tashi. Ministan bai tsaya wani laɓe-laɓe ba, ya kwatanta cewa wai juyin mulki ne ake son a yi ma Tchiani ranar 18 Disambar ko kuma cikin watan Janairun shekara ta 2025 da ke shirin kamawa. Wai duk ana yin hakan ne domin a yi ɓadda idan 'yan kallo, ko kuma a'a, ana neman da ƙarfi da yaji sai an goga wasu kashin kaji ta yi ta ƙare. Daman shi mulki irin na kama karya haka take kasancewa tsakankaninsu, ya zamana sun yi abin tare kuma daga baya su komo suna ga cin amanar juna. Shi dai duk abin da a ɓoye komin daren daɗewa sai ya hito ga hili. Yanzu an kai matsayin da mutane fa kan mage ya waye, suna nazarin maganganu kuma suna yin al'amura kallo irin na basira, kuma sun gane cewa gatanar gizo ce wadda kullum ba ta wuce ƙoƙi. Da zara an aikata wani abin da ba daidai ba cikin ƙasar mu ta Nijar, waɗanga mutane kullum ƙoƙarin suke su ƙirƙiro wata gatanar da za su ɓadda idan 'yan kallo, su sa a mance da wannan abu, su kau da hankalin mutane akan wani abu na daban. Yanzu gashi nan ma'aikatu daban-daban tsakanin na gwamnati da masu zaman kansu sai ci gaba da nuna ɓacin ransu suke yi, suna zuwa ga yajin aiki. Ko bancin ƙungiyoyin 'yan kasuwa daban-daban na ƙasarmu da suke barazanar za su yin abin da ake kira da suna ville morte. Haka zalika ma'aikatan da ke aiki wajen mahaƙar zinariya Samira, kamfanin nan da ake kira da suna SML, Tuni suka tsunduma ga yajin aikin sa'o'i 72 wanda suka gudanar tun daga ranakun Talata, Laraba da Alhamis a cibiyar ma'aikatar da kuma can kamfanin na Samira inda ake haƙar zinariya. Suna masu gunagunin cewa yau watanni 2 ba a biya su albashinsu ba, watan Oktoba da watan Nuwamba, alhali an haƙo zinariyar da an saida ta. Kenan magana a ce musu babu kuɗi bata ma taso ba, kasancewar daman suna cike da takaicin korar mutane 106 da aka yi saboda dalilai na tattalin arzikin wannan ma'aikata, wanda suka ce duk da chômage technique da aka tura su, hakan bai sa suka yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da zuwa aiki duk da irin barazana ta tashe-tashen hankulan da ake kwama da su da kuma mawuyacin halin rayuwa da suke ciki, bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da kawo tasu gudunmawa domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka suke kira da babban murya akan cewa a yi ƙoƙari a ba su abin da a hakkinsu, kasancewar doka ta ba su 'yancin su nuna ɓacin ransu a sandikalance. Kuma kakin masu tsunduma ga yajin aiki, sai da suka je Inspection du Travail, kuma sun zamna da magabatan da wannan ma'aikata su take ƙarƙashin su, amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. A wani labari na daban, gobe ne ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO za ta yi zama na musamman a birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin shugaban ita ƙungiyar kuma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma Ahmad Bola Tinubu, wanda a farkon satin da ke shirin karewa ya gana da shugaban ƙasar Jamus, inda suka tattauna akan maganar yiwuwar ficewar ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar daga cikin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, inda shugaban na Jamus ya kwatanta cewa ya kamata a yi duk yadda za a yi a shayo kan waɗannan ƙasashe uku gas su fice daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO. A lokacin nan ne shugaba Ahmad Bola Tinubu ya yi wata magana irin ta lattijawa, ya kwatanta cewa suna biya abin a diplomasiyance kada han wada han. Su abin da addamuwarsu shine makomar rayuwar al'ummomin da ke rayuwa cikin ƙasashen uku. Kenan su abin da ya sa ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO take biya abin cikin lallashi shine tausaya ma talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba idan aka yi aiki da dokokin hucewa cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO. Saboda haka za su biya abin kada han wada han, suna biya suna lallashi, suna jayo hankalin ƙasashen uku akan su an kare su lura su gane irin illar da za su yi ma al'ummomin da ke rayuwa cikin ƙasashen uku wanda yawansu ya kai miliyan 72. Akan haka Ahmed Bola Tinubu ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen biyar abin cikin hikima da diplomasiya domin kauce ma tsundumar mutanen da ke rayuwa cikin ƙasashen uku cikin mawuyacin hali. Duk da bugun ƙirji da ikirarin da hukumomi irin na kama karya da ke cikin ƙasashen uku suka yi ta hanyar fitar da wata sanarwa a jiya, inda suka kwatanta cewa a'a, tahiya ce ba dawowa, su maganar ma su ci gaba da kasancewa cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO bata ma taso ba, sun tahi babu waiwaye shi kenan. Sai dai kuma wani abu mai kama da an yi amai an lashe da ke da cikin sanarwar tasu shine inda taron ministocin ita ƙungiyar ta AES suka yi a babban birnin Yamai, suka kwatanta cewa a'a, suna nan suna dibin hanyoyi kuma su yi aiki da salo da dabarun da za a amfani da su domin baiwa mutanen da ke rayuwa cikin ƙasashen uku damar su ci gaba da kai kawansu ba tare da sun samu matsala ba. Abinda masu hikima ke cewa, ana son aljanna ba a son mutuwa, ba a son zama cikin CEDEAO, amma kuma ana son a ci albarkacin CEDEAO, a samu tabariki ta hanyar amfani da damammakin da ake iya samu idan ana cikin ƙungiyar ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Abinda a iya danganta shi da an raba a kwaɗo ba ko mi take zama dai, ana jira a gani menene matsayin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO a ranar gobe 15 ga watan Disamban shekara ta 2024, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Ko da yake an ce kyakkyawar Juma'a daga Larabarta ake ganewa. Kalamai irin na lattijawa da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya yi na cewa dukkan irin matakin da za su ɗauka Ba za su ɗauki matakin da za su jima al'ummomin da ke rayuwa cikin ƙasashen uku. Kenan in ma an samu wani tabariki ko wata alhorma, to albarkacin kaza ne kadangare ya sha ruwan kasko. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.